Sanda ya musulunta ya samu mutum 40 a gabansa, amma ba a yi kwana 40 ba sai da ya koma shine na uku, saboda ƙarfin imani. Idan an ce manzon Allah aka ce Abubakar sai a ce Umar, amma ya samu mutum 40 a gabansa wanda suka musulunta. Sanda ya je gidan Fatimatu bintul Khattab ya tarar da Sa'id bin Zaid yana karanta farko farkon suratu Taha, da aka gan shi ɓoye takaddun Alqur'anin aka yi dan kar ya ji. Ku tsaya mana, me yasa me kuke ɓoyewa? Wannan littafin mu ne wanda aka saukar mana, ba ruwanka da shi tunda kai ba musulmi ne, inji 'yar uwarsa. Ku karanta na ji mana. Sa'id bin Zaid ya fara Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. A'a, ya ji magana na ka san yadda alqur'ani yake, yana ratsa shi, yana shiga sa, daga nan ya musulunta. Hadallahu aqwaman bi nuri khawariqi. Saboda haka haka yi musulunta. Ya musulunta ya ce ya Rasulullah, abinda muke yi gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Ya ce gaskiya ne ya Umar. Ya ce to me yasa za mu buya? Kiran sallah sai mun sa wannan a kurtu, sallah sai mun shiga Darul Arqam, mu fito mana. Su ma da ba kan gaskiya suke ba sun fito sun yi, to sai mu mu buya. Aka fito. Da zai yi hijira, manzo Allah ya yi hijira ya tafi, sai da ya je dandalin Qurayshawa inda ake zama a gindin Ka'aba, ya zo ya miƙe ya ce ya ma'ashara Quraysh, ya ku taron Qurayshawa, wanda ya sanni ya sanni, ni ne Umar dan Khattab, wanda bai sanni ba kuma yanzu na gaya mar, ni ne Umar dan Khattab. Dalilin da ya fito da ni nan wajen shine zan yi ƙaura in bi Muhammadu inda ya tafi. Kuma wanda duk yake so ya maida matansa marasa maza, ya maida ‘'ya'yansa marayu, to ga hanyar da zan bi nan. Hijira a gurguje, a sassace ba aka yi ba, amma cewa ga hanyar da zan bi, wanda duk yake so ya maida matansa marasa maza, ya maida ‘'ya'yansa marasa uba marayu, to ya biyo ni, ga hanyar da zan bi nan, kuma hijira zan yi wajen Muhammadu zan je. Alanan yayi, baro baro yayi. To sai ka zo ka ce mun biyayya ce yake nufi kenan duk ya san da.